Yau za mu yi magana kan kyaukyawar ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ƙananan yara. Min hadihi sallallahu alaihi wasallam ko kuma min husni ta'amulihi ma'al atfal, husni ta'amul aw husni ta'amulin nabi sallallahu alaihi wasallam ma'al atfal. Kyakkyawar ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙananan yara. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana son ƙananan yara ƙwarai da gaske, yana ɗaukar jikokinsu yana yi masu wasa. Ya kasance yara na garin Madina yana son su, 'ya'yan sahabbai ƙanana da kuma sahabbai manya gabaki ɗaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana son su, yana ƙaunar su, kuma su ma sun kasance suna son shi, suna ƙaunar shi saboda kyawawan ɗabi'un shi. Saboda me? Saboda sanyin halin shi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mu ce saboda taushin halayen shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗaukar jikokin shi yana fitowa da su majalisi. Ya kasance yana ɗaukar Alhassan wal Husaini da suna ƙananan yara, yana zuwa da su majalisi. Hamma idan ya fara sallah suna hawa akan zaharihi, suna hawa akan gadon bayan shi. Idan ya yi sujada sai ya jima bai ɗago ba, saboda kar ya ɗago yaron kuma da ya hau bayan shi ya faɗi. Sai ya bar shi har ya gama wasan shi, har ya gama wasan da zai yi yaron sai ya sauka daga karan kanshi, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗago daga sujada. Wannan ne kyawawan ɗabi'un shi ne nashi, kyawawan ɗabi'u ne nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗaukar Umama bint Umama jikanyar shi diyar Zainab, ya kasance yana fitowa da ita a majalisi, ya zauna da ita ya mata wasa. Sannan kuma har ma ya kasance a hayanan har ma ƙananan yara idan ya ɗauke su su yi mashi fitsari a jiki ya sa ruwa. Wannan ne yana nuna soyayyar shi da kuma laɓafan shi da taushin halin shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ya wuce a yara wanda suke masu ɗan wayo daga cikinsu, idan ya wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi masu sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ɗaga hannu ya yi masu sallama. Wannan yana ma daga cikin sunanul mahjura, wanda sunnoni waɗanda aka ƙauracewa, wanda ba a ɗabbaƙawa. Sai mu ga ai ƙananan yara ne, menene na za a yi masa sallama, me ma suka sani? Wani ma sai shaidan ya yi mashi wahayin cewa ai babu takalif akan wuyansu, ma'ana aiki bai hau a wuyansu ba na umarni, na aiki bai hau a wuyansu ba wanda yake na addini, ma'ana haƙoƙi na addini ba su hau a wuyansu ba, ba su rataya a wuyansu ba. To wani sai ya wuce kawai ba tare da ya masa sallama ba. Wani ma ɗin saboda kausasan ɗabi'un shi, yara idan suka hango shi rugawa suke da gudu, sai su baje, sai su tarwatse kawai, wani yayi nan wani yayi nan ne, saboda alhali kuma ba haka aka so ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yara idan ya wuce da su sallama yake yi masu, sannan kuma idan sun gane shi sallallahu alaihi wasallam sukan zo gurin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance su Anas bin Malik, su Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, ƙanana ƙananan sahabban nan sun kasance suna zuwa majalisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ma ne har suka sami ilimi mai yawa. Sabanin mu kuma yanzu idan an ga ba mijin yara a jikinmu, sannan kuma idan ma mun ja su a jikinmu to ba mu sakewa a tattare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba ma ƙananan yara ba, a'a, hatta da manyan idan ya kasance tun tashin shi da su suna ƙananan yara yake masu kyakkyawar mu'amala, to yakan ci gaba da ita sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ko mu an so mu koyi da wannan ne shiriyar ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kasance muna kyautata mu'amala ga ƙananan yara. Wannan za ya sa mu samu soyayyar su, sannan kuma su buɗe mamu zukatansu yadda za mu isar da saƙo yadda ya kamata. Duk wanda ke son ya samu najahi a cikin tarbiyyar yara da kuma soyayyar yara ƙanana, to ya kasance ya kusance su da taushin mu'amala da kyakkyawar mu'amala. Shine lokacin za su buɗe mashi zukatansu, shi kuma sai ya isar da saƙo a taƙaice.
Ma'ana sai su samu tarbiyya, sai ya isar da tarbiyya. Amma idan ya kasance yana da kaushin hali, to wannan ba za ya samun soyayyar ƙananan yara ba. Sai su tashi da ƙiyayyar shi, sai su tashi suna ganin ga wani nan wanda yake takura masu, ga wani nan wanda yake cin zalinsu, ga wani nan wanda ba ya san sakewansu. A'a, sannan kuma a nan ne gabar ba wai muna so kuma a bar yara a sake ba ƙaidi ba, a'a, ana taunawa kuma ana busawa. Wannan kenan. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ta'ala ya amfane mu, ya ba mu ikon yin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kyaukyawar mu'amala da ƙananan yara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.